Allah sarki Nijar, Allah sarki Nijar, mutanen kirki. Allah sarki Nijar. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da ku. Kar Allah ya ba ma makiya dama su shigo su raba mu da ku 'yan Nijar. Ina so a mun sharing ɗin bidiyon nan dan Allah, ina son bidiyon nan ya fi kowanne kowanne sharing a cikin bidiyoyi na. Dan Allah a taimaka a mun sharing ɗin bidiyon nan. Saboda wani darasi ne ya faru a bidiyon nan. Shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Baba Tchiani ya fito ya ƙara gaya ma Amurka cewa ba za su taɓa zira ido su ga Amurka ta kai ma hari, ta kai ma Najeriya hari ba. Sun ce ba za su taɓa yadda wani makami ya wuce ta sararin samaniya sai dare cikin Najeriya ba tare da sun kakkaɓo shi daga sama ba. Sun ce duk wani hari da Amerika za ta kawo cikin Najeriya, ba su yadda amfani da sararin samaniyansa a kawo ma Najeriya hari ba, kuma idan aka harbo ɗin, ba za su bari wannan makama ya ƙetare sararin samaniyar Nijar ba, za su harbo shi tun daga Nijar kafin shigo cikin Najeriya. Allah sarki Baba Tchiani, muna godiya. Muna godiya Baba Tchiani. Muna godiya. Ya ƙara cewa kuma ba za su taɓa yadda Amurka ta kai ma ta taɓa 'yan uwansu Najeriya ba. Muddin Amurka ta ce za su taɓa 'yan uwanta Najeriya, za ta shiga cikin wannan faɗan, don ita ma za ta kai ma Najeriya hari, za ta shiga ma Najeriya faɗa. Za ta kai ma Amurka hari in har Amurka ta ce za ta taɓa Najeriya. Nijar ta ce ba za ta zira ido ta ga Amurka ta taɓa Najeriya ba. Wannan shine muke tabbata muku da cewa lokaci ne da ya kamata Afirka su haɗa kansu, ba lokaci bane da za su bari Turawa suna rarraba kansu, saboda duk yanda Turawa suka yi amfani da kai domin su farmaka ɗan uwanka ɗan Afirka ko su farmaka wata ƙasa a cikin Afirka, wallahi tallahi suna gamawa da wannan ƙasan za su dawo kanka ne. Ina lokacin da France da ƙasar Amurka suka haɗa kai suke so su ziga Najeriya, ko suke so su haɗa kai su ziga a je a yi faɗa da Nijar? Kun tuna da wannan lokuta ɗin? Kun tuna da wannan lokutan? Manya-manyan 'yan Najeriya suka shiga ciki, suka yi ruwa suka yi tsaki, suka hana abin. Da mutanen mai arewacin Najeriya suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana, suka ce ba su yadda ba a taɓa Nijar. Hausawa da sauran mutane suka ce ina, ba su yadda ba fa, bari a taɓa 'yan uwansu 'yan Nijar ba, ba su yadda da wannan abu, don haka dole a dakatar da abin nan. Haka aka dakatar da shi. Yanzu gashi ƙasashen da suke so su ziga, ƙasashen da suke so su haɗa wannan abin sun gama da Nijar ɗin da su Burkina Faso da Mali, sun dawo kan Najeriya. Najeriya ne kuma ake so a yaƙa. To inda a ce an haɗa wannan faɗan tsakanin Najeriya, ko in ce an haɗa wannan faɗan tsakanin ƙasashen ECOWAS da kuma ƙasar Najeriya da ƙasashen Nijar, inda a ce an haɗa wa'annan rigingimun, an ji an gama faɗa tsakanin, an ji an gama faɗan nan, to yanzu kuma waye zai zo ya ƙara shigan ma Najeriya wannan faɗan? Babu. Saboda ya zama abun kunya tsakani, an zama abun kunya. Kun gama faɗa kuma gashi an zo ana so a murƙushe ɗaya daga cikin ku. To wannan wani lesson ne da ya kamata 'yan Afirka su gane. Ɗan lesson ne. Naga wasu, naga abubuwa daban-daban da daban-daban da 'yan Najeriya suka yi, amma dai wannan babban babban darasi ne da ya kamata mutane su fahimta cewa naka sai naka, daɗin zama sai bare. Wallahi wannan shine naka sai naka, daɗin zama sai bare. Muna godiya Niger, muna godiya Abdulrahman Baba Tchiani, har abada kuma ana tare wallon. Ba wata ƙasa da ita, ba wata ƙasa, ba wani ƙasan bature da ya isa zo ya raba tsakanin Najeriya da Niger, wallahi ba isa ba. Ana tare. Najeriya dai tana nan tare da ita da Niger har abada, ba za a rabu ba, tare a gansu kuma tare za a bar su. Muna godiya Tchiani da wannan shiga ma Najeriya faɗa da kuka nemi ku ƙara yi karo na biyu a duniya. Kun shiga ma Najeriya faɗa lokacin Biafra, kuma yanzu ɗin ma kuna ƙoƙarin ku ƙara shiga ma da ko in ce kun ma shiga. Mun gode da wannan taimako da kuka yi mana.